Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakallahu, wani bawan Allah ana ce masa Umar ya ce ya yi mafarkin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi Salatu wassalam. Na'am. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha mai fassarar mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Mafarkin Annabi alaihi salatu wassalam, Shehu Gani Alabu ya kawo shi a cikin Taɗiru Alaful Mimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin Annabi alaihi salatu wassalam kawai aljanna zai tafi. Duk da an yi fassarori sama da 56 a wannan babi, amma dai mafarkin Annabi ta kowane irin hali in ka ga Annabi Man ra'ani faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu.
Allahu akbar. In dai ka gan shi aka ce shi ne.
Haka ya kawo a cikin Bukhari kitabu ta'bir ya babi na 92.
Na'am.
Duk wanda ya gani Annabi ya ce ni ya gani, shaiɗan baya kama da ni. Saboda haka duk wanda ya mafarkin shaiɗan, ya mafarkin Annabi alaihi salatu wassalam, to lallai aljanna zai tafi.
Salam. Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa. Kuma da yawa wanda suke mafarkin Annabi, yanayin yanda suka gan shi, shi ɗin ne. A ce ka gan shi baƙi misali, Allah ya sauwaƙe, mummuna ɗan Afirka, to kai ne yanayin addinin ka ne, akwai abubuwa da baka yin su daidai.
Shi ɗin ne. Eh. Allahu akbar.
Kamar gilas ne, yanzu in ka ga gilas yanayin kyanka, yanayin yanda fuskar ka za ta nuna.
Na'am. Haka.
Da haka in kai mafarkin Annabi alaihi salatu wassalam, kai mai kamala ne, mai addini ne, mai gaskiya ne, mai haƙuri ne, mai kyauta ne, mai to za ka ga Annabi exactly yanda Allah ya yi shi.
Allahu Allahu akbar.
Amma idan ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi, kana son Annabi, amma akwai abubuwan da kake na kuskure, to za ka ga Annabi mai yiwuwa ka gan shi a mummuna.
Na'am.
To kai ɗin munin daga gare ka ne, ana nuna ma aikin ka ne.
Yanayin aiki.
Ƙwarai, kamar gilas ne.
Allahu
Ka zo ka duba madubi za ka ga in kai kyakkyawa ne, za ka ga ya nuna ma kai kyakkyawa ne. Da wani zai zo ya raɓu da kai, a ce wani kuturu ko gurgu, za ka ga yanda yake haka yake.
Haka yake.
To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. In kana bin addini da kyau, to lallai in kai mafarkin Annabi za ka gani zai zo maka kyakkyawansa balarabe alaihi salatu wassalam. Duk yanda alƙali ya kawo a cikin Ashafa ta alƙali Iyad, za ka ga duk za a kawo alamun duka ga su nan.
Na'am. Duka ga su nan.
Eh, amma idan kana yin wani abun, wani abun kuma in ba ka yin shi, ko kana yin kuskure a kansa, to za ka ga Annabi amma ba za ka gan shi yanda yake ba.
Na'am. Na'am.
Alaihi salatu wassalam. Kuma duk da haka man ra'ani fa sayarani ya ƙazata. A wani ruwaya duk wanda ya gani Annabi ya ce da sannu zai ganni a farke, saboda shaiɗan bai kama da ni.
Allahu akbar.
Duk wanda ya ga Annabi ko kaga aljanna zai tafi.
Aljanna zai tafi.
Matuƙa akwai sharaɗin imani.
Allah ya sa mu dace. Mu ma Allah ya nuna mana.
To amin amin.
Ai Malam Umar, kamar yadda Allah ya sa ka gani, to ka ji yanayin fassarar da malam ya yi maka, sai ka duba yanayin kai kuma halayyanka, al'adun ka gani a me ka gan shi kuma.
To amin amin. Ƙwarai.
To mu ma Allah ya ci da mu, Allah ya sada mu kuma da mu ma da ganinsa.
To amin amin.
Allahumma muna godiya mana, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Allah ya saka da alkhairi.